Na bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi alazim. Alhamdulillah, mun komo kan karatunmu na Kashiful Ilbas an Faidatul Khatim Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu, wanda yau za mu tashi a sabon fasali. Na'am.
فصل في الكلام على شطحات المجاذيب.
Yake cewa fasali kenan zai yi bayani akan magana ko zance akan shaɗahatu na majazubai. Yawa, irin shaɗahatu, maganganu da suke gangarowa a cikin harasa na majazubi. Yawa, wanda ya zama majazubi, irin zantuttuka, irin abubuwa, maganganu na zuci da yake gangarowa a cikin harshe wanda yake majazubi.
قال العلامة العارف بالله الجامع بين الشريعة والحقيقة.
Al'allama wanda yake kuma masani ga Ubangiji, wanda ya haɗa tsakanin ilimin shari'a da haƙiƙa, shine Shehu Shu'arani ya faɗa a cikin littafi Lata'iful Minan.
القطب الشعراني في لطائف المنن. نقل عن شيخ الطائفة أبي القاسم الجنيد رضي الله عنه أنه قال:
Ya ce an naƙalto daga Shehu Ta'ifa, shine Abul Qasim, shine Junaidu radiyallahu ta'ala anhu, shugaban sufaye,
أنه قال:
cewa shi Imamul Junaidi ya ce:
مكثت زمانا وعندي وقفة في قول بعضهم.
Ya ce na zauna a wani zamani a halin a tare da ni a kowane matsayi a tare da ni a cikin faɗin shashinsu.
إن الذاكر لله تعالى يصل إلى حالة لو ضرب وجهه بالسيف لم يحس.
Da yake cewa shi azzakiru, wanda yake mai ambatan Allah, yana saduwa zuwa ga wani hali, shi mai zikiri, wanda da za a doke shi, za a bugi fuskarsa da takobi, to ba zai san ma an buge shi ɗin ba.
إلى أن وجدت الأمر كما قاله.
Ya ce har sai da kuma lokacin da na zo na samu na riski lamarin kamar yadda ya faɗe shi, shi ma ya kai wannan matsayin kuma. Yawwa, na yadda ya kai matsayin da a cikin halin da yake ciki da za a zo gabansa a doke shi da takobi, to ba zai san ma an yi masa wannan ba. Yawwa, irin wannan ne kaga irin wannan halin ne zaka ji shi yana cewa ice ina mamakin mutumin da zai shiga cikin Madina ya zamo ya a cikin hissinsa. Ice har ina mamakin haka, mutum ya shiga yana cikin Madina gaban manzo Allah har ya tuna da kansa. Yawwa, to don haka kaga wannan fasali Shehu ya kawo zai magana akan shaɗahatu na majazibu. Yana da kyau 'yan uwa a fahimci cewa ma shi in an ce jazaba, menene jazaba, wane ne majazubi? Yawwa, da yawa 'yan uwa idan an yi jazaba ko in an ga in an su abin da suka ɗauka jazaba ko majazubi, idan mutum yana zuwa da wani abu wanda ya saba ga al'ada, wanda ya keta al'adar yadda aka san tsari cikin nizami, a gurin mutane su ɗauka wannan shine majazubi. Ko mutum ya zo da wani abu wanda a zahiri za a fassara mutum kamar mutum yana da ɗan gushewar hankali, sun ce wannan shine jazaba. San ba wannan ba shine jazaba ba. Yawwa, ba mamaki shi mu da zubi ma ka gan shi ya fi kowa tsari da hankali da komai da yin abinsa cikin nizami. Ita jazaba, abin da ake cewa jazaba, wato fizga ne da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake yi ga ruhin shi bawansa. Ubangiji ya finciki ruhin bawansa izuwa ga hadararsa ko izuwa ga wata soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan jan da Ubangiji yake ga ruhin bawansa izuwa ga hadararsa, wato ko ya zamo dafa'atan wahidan, to shi ake cewa jazaba. Yawwa, ita jazabar ba a zahiri take ba, ba a baki take ba, ba a hannu take ba, a ita jazaba a cikin ruhi take. Ita jazaba ba wai a zahiri kaga mutum yana wani buge-buge ko yana ɓata rai ko yana abubuwa da kaza da kaza kaza da wanda suka saba da hankali ko suka saba ga al'ada a ce wannan shine zaba. A'a, ita jazabar a cikin zuciya take, shi kuma suluki ana ganin sa ne a cikin zahiri. Yawwa, amma ita jazaba a can cikin ruhi yake. Shine kaga baitun Shehu Tijjani Usman Shoman Tijjani yan mota da yake ban shauki cewa wajahata jam'in wa farqin na na'atuhu daumu dawami. Yawwa, yake faɗan shau yake cewa wajahata wajihohi ƙwaya biyu, wato shine jam'i da farki. Yawwa, to don haka jazaba a fahimta ba mutum ya zo da wani abu ko da ya saba hankali ko ya saba shari'a shine jazaba. A ita jazabar a cikin ruhi take. Yawwa, jazabar a cikin ruhi take. Shine kuma ita yanzu misali ba inda za ka ga jazaba irin a cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu Allah takadiri akwai Abbad bin Bishirin a shashin fitar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da aka yi ga shashin yaƙoƙi, kaga an fita an je an dawo, ana kan hanya an zo waje an yi zango an zauna, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya sanya su kamar sigadin na ayari, da shi da Bila suna tsaye suna gadi, in wannan ya ji bacci sai ya kwanta, wannan ya miƙe tsaye, in wannan ya ji bacci sai wannan ya kwanta. To shi Abbad bin Bishirin ya tashi yana kula, sai ya tada sallah yana sallah, sai kafirai suka jiyo shi suka gano shi, sai suka sa kibiya suka dinga harbinsa, suka dinga harbinsa. Amma saboda halin da yake ciki bai iya yanke sallar ba, kuma bai tashi dan uwansa ba, sai da shi dan uwan nasa ina da tambila ne, jini ya yana kwaranya, ita ba shi ya ce banda ka taba ni, amma bai iya yanke sallar ba. A haka yana sallar za a harbe shi da mashi ya zari ta kuma ya ci gaba da sallah. Kaga jazaba kenan. Ai in ba jazaba ai hankali ba zai haka ba. A harbin kocin naka ne ya cije ka kana sallah, ai ka dan motsa koya ne, balantana kibiya ta soke ka ci gaba da abin da kake baka ji zafi ba. To ai kaga wannan ruhin ne baya jin ciwa, amma jiki zai ci ruhin ne. To kaga ruhi ya samu jazaba kenan. Yawa, ko kuma irin yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarci sahabbansa da yin sadaka, kaga sayyidina Abubakar sai ya ebo dukiyarsa gabaki ɗaya, ko kwabo bai rage ba. Kaga wannan sai jazaba. Yawwa, kuma jazabar a cikin ruhi na an yi wa ruhin jazabar soyayyar manzon Allah, shi yasa ko me sai ba da shi akan wannan janibin. To shine abin da yan uwa za mu fahimta, ita jazabar a cikin zuciya take, a cikin ruhi take. Yawwa, ba wai abu ne da za a gani a cikin mutum yana ko doke-doke ba, ko mutum ya faɗi, ko mutum ya shiɗe yana ta buge-buge a ce wannan shine jazaba, ko ka zo mutum ya ƙi ma magana a ce a cikin jazaba yake. A cikin zuciya ita jazaba ta ba mamaki shi ma da zubin ma ya fi ka nutsuwa, ya fi ka hankali. Yawancin duk shugabannin nama ai duk majazubai ne, ai duk majazube ne. Allah ya yi wa ruhin nasu jazaba, amma in ka gansu za gan cikin nutsuwa, su ba da ilimi, su ba da karatu. Ɗan kasuwa ne tafi kasuwa, in ma'aikaci ne tafi aiki, yana cikin ma'amulinsu na nutsuwa, amma a can cikin ruhinsa shi majazubi ne. Yawwa, jazabar a cikin ruhi take, shine abin da za a fahimta. Allah sa mu dace. Na'am, mu je.
ثم إن أكثر من يقع في الغلط في ذلك المؤلفون لكتب الرقائق من المتصوفين.
Na'am, ike cewa sannan haƙiƙa yawa yawan abin da yake faruwa a cikin galaɗi fi zalika a cikin waɗannan masu yin talifi na littattafai na sufanci.
من المتصوفين الذين لم يذوقوا مقامات الطريق.
Daga cikin wanda suke kallafa wa kansu sufanci, wanda ba su fahimci sufancin ba suke ɗora kansu sufanci, wannan wanda ba su ɗanɗani hanyar sufancin ba.
فينقلون عن الولي كل ما بلغهم عنه.
Sai su dinga cirowa daga waliyi duk abin da ya zamo ya zo musu daga wannan waliyin, sai su dinga naƙalto shi.
ولا يعرفون الفرق بين ما قاله ذلك الولي في بدايته أو توسطه أو نهايته.
Kaji ba? Ba su san bambanci tsakanin abin da shi wannan bawan Allah, shi waliyin Allah ya faɗa ba a cikin halin bidayarsa, ko kuma a cikin halin tsakiyar lamarinsa yana cikin sirrinsa zuwa ga Allah, ko kuma a cikin halin nahayarsa yayin da ya samu komai duk muradinsa Allah biya masa. Ba sa iya bambancewa. Kawai duk abin da aka nalto daga gurin wannan bawan Allah sai su nakalto shi.
ويسمون كل ما لم يذوقوه في الطريق مقاما للكمل.
Yake cewa sai su dinga ambatan duk abin da ba su zauƙe shi ba A cikin tafarki na sufanci, sai su ce ai wannan mukami ne na kummalu. Duk abin da suka gani ba su fahimce shi ban sun zo sun zauna da wannan Allah, ba su bambance tsakanin halin bidayarsa ba da halin da yake cikin tsakiyar sairinsa da kuma halin nihayarsa, ƙarshen lamarinsa, ba su bambance wannan ba. To duk abin da suka gani a tare da shi, idan ba su fahimce shi ba, sai ce a wannan mukamin kummala ne, mukamin su ne manya, wanda kuma yana faruwa cikin yan uwa. Yawwa, shi maje dai zai faɗa.
فإذا دال الكامل في كتبهم، أي أولئك المؤلفين، عرف جهلهم.
Ya ce idan wanda yake kamili, cikakken bawan Allah, ya yi tsinkayi zuwa ga littattafansu na wa'annan su masu rubutun, to nan ne sai ya fahimci tsantsar jahilcinsu. Yawwa, sai ya san cewa akwai jahilci a nan wajen.
ولو أن هؤلاء المؤلفين ذاقوا مقامات الطريق لم يذكروا عن الولي من مناقبه إلا ما عمله وقاله في حال نهايته.
Ya ce da a ce wa'annan su mawallafan masu rubutun za su ɗanɗani muƙami na hanyar sufanci, su fahimci harkar sufanci sosai, to ba za su ambata ga wani waliyi ba daga cikin darajarsa sai abin da shi wannan bawan Allah ya aikata shi ko ya faɗe shi a cikin halin nihayarsa, san ƙarshen lamarinsa, donan ne za a ciro. Amma ba za su ciro abin da ya zamo ya bayyana gare shi tsakanin halin bidayansa ba, sai an bambance wannan. Yawwa, shi sa su da yawa a masu bin tafarki irin da su wannan hanya tamu, yawancin muridai ta inda ake rashin fahimtar harkar yana kawo a samu matsala. Yawwa, ka zo ka zo na da bawan Allah, waliyin Allah, kana neman albarkacinsa, baka san ya bidayarsa take ba, ma'ana farkon lamarinsa, baka san yaya tsakiyar lamarinsa yake ba, ka zo ka same shi a ƙarshen lamarinsa, kai kuma idan ka tashi sai ka ce za ka yi koyi da shi a ƙarshen lamarinsa, ka kuwa za a samu matsala. Misali ga wannan, Allah takadiri, mutum ne ya taso a farkon bidayarsa sai ya naziri, ai kaga duk bidaya ne ko, ya firamare, ya sakandare, yayin da ya zo tsakiyar lamarinsa kuma shikenan sai ya tafi jami'a bautar ƙasa, kuma ya dinga kwasa-kwasai, ya dinga menene, ya dinga menene, ƙarshe ba maki har profesa. Ƙarshen lamarinsa kuma ya gama karatunsa, ya gama komai, duk wani bincikensa da zai ya gama, ba mamaki ya je yana aiki ne ma, a aikin ma ya kai ƙololuwa. To kai kuma da ka taso mu fita da i kana so ka tafi irin wannan hanya, sai ka je ka ɗauko wancan wanda ya gama karatukansa ya yi ka ce za ka yi koyi da shi a cikin halinsa na ƙarshe, ai ba zai yi ba. Baka san abin da ya to tun ƙasa, irin abin da ya gugurmaya da shi ba, baka san abin da yake to ba. To idan ka ce za ka koyi da shi, ba mamaki ka zo ka same shi ya kafa abubuwa, ya yi komai, yana rayuwa mai tsada, kai kuma kana ɗan mukamin ka shine firamare ko naziri, sai ka ce irin wannan rayuwar za ka yi tasa ta sama, ka kuwa za a samu matsala. To da yawa yawanci masu zama da bayan Allah ana samun wannan matsala. Ka zo ka haɗu da wali a cikin halin nahayarsa, sai ka ce za ka yi koyi da shi a cikin wannan halin nahayar tasa, baka san abin da ya a halin bidayarsa ba. Yawwa, yanka ko mu nan wanda muka zauna da Maulana Shehu Aliyu Harazimi, kusan duk wanda ya zo ya samu shehi, ya samu shehi a nahayarsa. Baka samu shehi sanda yake cikin halin bidayarsa ba ko a cikin halin tsakiyar lamarinsa, a nahayarsa, sai ka ce za ka koyi da shi a nahayarsa, baka san me yayi tun a halin tasowarsa ba, baka sani ba. Yawa, in shugaban namu a halin bidayarsu in suka taso farko, za ga sun ba wa harkar ilimi muhimmanci, sannan an taso cikin almajirci sosai, cikin wahala, cikin bauta, bauta ga Allah, wato biyayya ga manyansu, biyayya ga iyaye. An taso cikin wannan gwagwarmayar, tun annan suka samu albarka. Sai yayin da kuma suka tafi, suka tafi, manyan nasu sun kare, iyayen nasu sun kare, sun kai su kuma inda suka kai, sun kai munzalin da sun tara albarkar tuntuni, a lokacin za a zo a nemi albarkar su. Kai kuma da ka taso kansu a cikin wannan halin, kai ma sai ka ce ya dace in kafa kaina, nima a zo a dinga neman albarkata. Baka sanya aka suka samu albarka ba. To kai ma ka binkici ya bidayarsu ta kasance, to kai ma sai ka bi halin wannan bidayar tasa, kai ma a wannan lokacin ka dinga neman albarka. Yanzu wani akwala yake gaya mana, yake ba mu labarin Maulamu Shehu yake ce a sanda Shehu ya taso, Baka hana shi, kusan baya gushewa cikin abu uku: ko hidimar mahaifinsa, ko hidimar baƙi, ko kuma gona. Yana gona yana yi wa mahaifinsa aiki, ko kuma ka same cikin hidimar baƙi, ko kuma ka same shi da littafi. Wani zaman akan bishiya ma ana nazarin littafi. A cikin haka aka taso. Ko yana gona yana yi wa mahaifinsa hidima, ko yana tare da littafi, ko kuma yana cikin hidimar baƙi. To kai kuma baka bi naka iyayen ba, baka nemi albarka ba, sai ka zo ka same shi a halin komai ya kammala gare shi, sai ka ce za ka ɗauki wannan halin nasa na nahaya kai koyi da shi, kai ma shi kenan ka zo na a zo a dinga neman albarka, ka zama shehu. To ka ga bai yi ba. Shi yasa abin da shehu ya gaya mana a nan wajen, to shi muridai za mu dinga kula da shi. Yawwa, kaga wala ya'rifuna al-farqa bayna ma qala zalikal waliyu fi bidayatihi aw tawassudihi aw nihayatihi. Sai ka bambance tukunna me ya faɗa, ya lamarinsa a cikin halin bidayarsa da tawassudinsa da kuma nihayarsa. Na'am. Yawwa. Muje. Walau anna haula'il, muje.
لأن هذا هو الذي يصلح أن يكون منقبة له.
Yawwa, abin da ya aikata shi ko ya faɗe shi a cikin halin nihayarsa, to ya ce to domin haƙiƙa wannan shine abin da ya zama ya inganta ya zamo daraja gare shi.
كما فعلت أنا ذلك في كتاب طبقات العلماء.
Ya ce kamar yadda ni in ji Sha'arani na aikata wannan, na aiwatar da wannan a cikin littafi Tabaqatul Awliya wa Sufiya.
فلم أذكر عن أحد منهم إلا ما قاله أو عمله حال نهايته.
Ya ce ban ambata ga wani ɗaya daga cikinsu ba sai abin da na san ya faɗe shi ko ya aikata shi a cikin halin nahayarsa. Kaga anan kamar shi naman hatta abin da za a ciro daga cikin su hawalunsu sai abin da kaga ya aikata, dan ba mamaki zai iya wata magana, wannan maganar a cikin wato wannan magana abu ne wanda ya dace da halin mukaminsa. Yawwa, a cikin halin mukaminsa. Shi yasa ya ce to ba abin da turu sai abin da aka ga ya bayan ya faɗe shi kuma ya aikata shi. Dan su da yawa bayan Allah wanda ya kai halin nihaya kuma ya ƙure ya ƙure ya ƙure ya ƙure ya kai ƙololuwa a cikin wilaya, to ba abin da za ka gani kuma a cikin ayyukansa in ba abu mai kyau ba. Yawwa, a nan za ka gani kuma in ka gan shi sai ka ɗauka ma mubtadi'i ne. Yawwa, abinda amma in kaga kuma wani abu wanda zai zamo wanda ya saba da halin suluki, to wannan ba za a gani gurin wanda yake kamili ba. Yawwa, alhamdulillah. Komai sai an sa basira, kuma cikin komai akwai ma'abota fannin. Yawwa, shi harkar nan ta sufanci fanni ne wanda yake mai zaman kansa. Idan ka shigo shi ba kawai za ka shigo bane abin da ya ga ana yi kawai shi kenan ma kai ma a ɗauka a tafi. A'a, abu ne wanda yake zaunanne a gurin su masana abin. Yawwa, sai ka zauna da su ka nemi saninsa, ka nemi ka fahimci haƙiƙar abin tukunna. Alhamdulillah.